Da ita. Mukaddashin sufetan 'yan sanda na ƙasar sammacin wasu jami'an 'yan sanda bayan da motar ta bi ta kan wani mutum a can jihar Edo. Lauya Femi Falana ya buƙaci hukumar tsaro ta DSS ta gaggauta gurfa dakataccen gwamnan babban bankin ƙasa da kuma dakataccen shugaban hukumar EFCC gaban kotu. Da ƙetare kuwa, hukumar lafiya ta duniya ta ce tsarin kiwon lafiya na Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo na cikin halin tsaka mai wuya. To, cikin sallama da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Asabar 13 ga watan Zulhijja, shekara ta 1444 bayan hijira tafiyayen halitta na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, ɗaya kenan ga watan Yuli na shekara 2023 miladiya. Ga labaran nan bi da bi tare da ni Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta